Akalla shugabannin yankin guda takwas ne dai suka taru a Abuja, ko bayan wakilai da ƙasashe guda bakwai da ma tarayyar Afirka a cikin neman mafitar juyin mulkin da ke zama barazana mai girma a cikin yankin yanzu. Ko bayan share tsawon awoyi ana wata ganawa da ra'ayi ya zo guda ɗaya tsakanin ƙasashen ECOWAS ɗin zajeri na matakai da nufin tilasta sojan Nijar ɗin mai da mulki na farar hula a cikin mako guda ɗaya. Ƙasashen ECOWAS ɗin da suka bayyana rufe iyakar Nijar da makwabta ko bayan takunkumin kuɗi da ma zirga-zirga na jami'ai na sojan Nijar sun kuma nemi da a saki tare da mai da shugaban Muhammad Bazoum bisa mulki nan take. ECOWAS ɗin ta kuma nemi manyan hafsoshin tsaron ƙasashen yankin da su wata ganawa gaggawa a Abuja. Dr. Umar Toro dai yana zaman shugaban hukuma ta gudanarwar ECOWAS da kuma karanta sakamakon ganawar da ke iya kaiwa ga tabbatar da makoman Nijar a nan gaba.
His Excellency President Mohamed Bazoum.
Shugaba Bazoum ne ke zama halastaccen shugaban jamhuriyar Nijar, kuma duk wani mataki da ya ɗauka ko kuma wakilin da ya nuna ne kawai ƙasashen ECOWAS za su mutunta. Na biyu kuma ƙasashen yankin sun yi Allah wa dare da kakkausan harshe bisa ƙoƙarin juyin mulkin Nijar ɗin da kuma ci gaba da riƙe shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da kuma jami'ai na gwamnatin nasa. ECOWAS ɗin kuma na neman a saki shugaba Bazoum tare da mai da shi bisa mulki nan take, ko ma sake mai da kundin tsarin mulki na ƙasar. ECOWAS ba za ta amshi duk wata sanarwar ajiye aikin da za ta fito daga shugaba Bazoum ba, kuma ƙasashen yankin na ɗaukar ci gaba da riƙe shugaban a matsayin garkuwa da shi, kuma za su riƙe sojan Nijar ɗin da alhakin tsaro da lafiya ta shugaban da iyalansa. In har ba a mutunta buƙatar ECOWAS ba cikin tsawon mako guda ɗaya, to ƙasashen yankin za su ɗauki duk wani mataki da ya haɗa da batu na ƙarfi na hatsi wajen sake mai da mulkin Nijar. Kuma kan wannan shugabannin hafsoshin soja na ƙasashen yankin za su gudanar da wata ganawa nan take.
Staff of ECOWAS are to meet immediately.
Wannan ne dai karo na farkon fari da ƙasashen ECOWAS ɗin ke tunanin koma bisa ƙarfi tun bayan rikicin siyasa a Gambia shekaru 6 baya. To sai dai kuma babban ƙalubale da ke gaban ECOWAS ɗin dai ya zo yanzu na zama iya tunkarar sojan da daga dukkanin alamu ke da goyon bayan sojan sa kan Rasha. Rashan da ke da samun gindin zama da ƙarfi na hatsi a ɗaukacin ƙasashen Sahel dai yanzu dai ta nasarar mai da kusan ɗaukacin Sahel ɗin ya zuwa ikonta. Kuma faɗar Kabiru Adamu da ke zaman ƙwararre bisa tsaro a yankin Sahel, ECOWAS na da buƙatar goyon baya kafin iya tasiri a cikin jan aikin da ke gaban ƙasashen yankin.
Bayan da aka yi juyin mulkin ƙasar Mali na Gini da na Burkina Faso, mun ga Rasha ko kai tsaye ko kuma amfani da ƙungiyoyi masu zaman kansu wayanda a wani ɓangaren za a kira sojojin haya, kama ƙungiyar Wagner, ta shigo tana faɗa a ji kuma tana taimaka ma wayannan ƙasashen da goyon bayan kanta ita ƙasar Rasha ɗin, kuma zai tasiri a shi wannan juyin mulki na ƙasar Nijar.
Ƙasashen yankin da yana takama da tsohon tarihi na tsohon bakin ECOMOG a ƙoƙarin sake ɗora yankin bisa daidai komai runtsi. Akwai dai fatan gazawar ƙasashen ECOWAS na samar da kuɗi da ya kai dala Amurka miliyan 2,600 ga rundunar kwata kwanan yankin na iya komawa zuwa gidan tarihi bisa buƙatun yamma na takun mulki a mamaye ƙasar Rasha ta kalli yankin asarar ƙasashe guda huɗu. To sai dai kuma akwai tsoro na matakin soja na iya kaiwa zuwa barazanar kiɗewar Sahel ɗin ya zuwa sabon Ukraine a kudanci na duniya. Ubale Musa, DW Hausa daga.